Warahmatullah. Yan uwa, barka da zuwa Usman Fasaha TV. Yau insha Allah bidiyon mu za mu koya muku yadda za ku dinga yin magana a WhatsApp ta hanya mafi sauƙi, ko kuma hotonku ya dinga magana a WhatsApp. Yauwa, wanda da Hausa, wanda da Turanci suke cewa sticker maker. So bari mu nuna muku kowane application muke nufi. Farko za ka shigo Google Play Store. Kana shiga Play Store za ka sa sticker maker. Kana latsa, gashi nan. So mu wanda muke so za ku gan shi, wannan shine application ɗin. Zan ajiye muku link ɗinsa a description. Yauwa, kuna gani, gashi nan mun riga mun downloading ɗinsa. Za ku ga application ɗin mutum miliyan 10 ne suka yi downloading ɗinsa. Mutum 100,000 da 'yan kai ne suka yi sharhi a kansa. So shine. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu nuna muku yadda application ɗin yake a kan waya. Kun gan shi nan, gashi nan application ɗin sticker maker. Kun gan shi, kun gan shi application ɗin. So bari mu shige shi. Shi yadda application ɗin yake, za ka iya tsara hotuna su dinga magana, ma'ana ka yi rubutu akan hotunan su dinga ma magana. So kana shiga application ɗin, za ka danna alamar plus ɗin nan. Kana dannawa sai ka shigo nan, sai ka kuma danna plus. Yan uwa, ina roƙon sai ka zo ka zaɓi hoton duk da kake so. Yanzu kun ga mun riga mun zaɓi hoto, ko kuma in wannan bai ma ba, za ka kuma danna plus, sai ka zo ka zaɓi hoton da kake ga ya ma, kowane iri ne. Kana zaɓa hoton da ya ma, shikenan. Misali mu mun zaɓi wannan. So yadda za ka yi, za ka yi cropping ɗinsa. Kana cropping ɗinsa kamar haka. Za ka sa hannunka guda biyu ne ka faɗaɗa iya shape ɗin da kake so ya fito. Kuna gani, gashi nan na saita. Yanzu na gama saitawa. Idan na gama saita, sai in zo nan gurin da aka sa crop, sai in latsa. Ina latsa crop, gashi nan yana tafiya. Kun ga ya datse wani ɓangare na cikin hoton. So yanzu mu muna so hoton ya fito ne ba tare da background na baya ba, ma'ana ba tare da nan gurin ko nan ya fito ba. Kawai muna so iya mutum da yake kai. So kana da hanya biyu. Kana da hanyar da za ka iya latsa nan kai cutting ɗin hoto da kanka. Idan ka sa, in ka ga bai ba, za ka zo ka latsa wannan undo ɗin nan gurin kibiyas, wannan kibiyas. To mu kawai dai abin da nake so ku fahimta, kawai idan za ka haɗa, hanya mafi sauƙi kawai in ka shigo ka latsa inda aka sa automatically ɗin nan. So kana latsa automatically, za ka ga ya cutting ɗin, ya yanke duka abubuwan da babu a bayan abin. Kun gani? Yanzu iya duk abin da yake bayansa ya yanke shi. So kana gamawa sai ka danna next. Kana danna next, shikenan. So kana da zaɓi guda biyu, ma'ana ƙarshen inda hotunan, inda nan gurin yake da nan. In kana son wani abu ya fito, za ka danna haka, za ku ga kala ta fito. Kun ga kala ta fito a nan. So in kuma baka so, kawai wannan ɗan abun da kuke gani za ka ja shi kawai ya koma zero. So mun ja shi ya koma zero, sai kawai mu danna save. Ga guri na an sa save daga sama, muna latsa save, to ya yi save. Yanzu sai mu zo mu ci gaba da editing ɗin hotonmu. So abin da nake so ka gane, akwai abubuwa da dama. Na farko akwai nan gurin, bari mu latsa muku ga abin da yake nan gurin. Za ka iya sa gemu idan kana da interest, misali ka sa gemu a hoton. Za kuma ka iya sa mutum glass, glass haka. Kowanne bari mu bi mu guda muku guda ɗaya. Misali idan gemu ne, kana latsa gemu, za ka saita shi ya zama sai saitin fuskas.
Misali, za ka saita shi ya zama saitin fuskas. Kawai dai kowa ya sani, saboda bidiyon ba ma so ta ɗau lokaci, duk wanda zai gwada ya gwada da kansa. Ga gemu nan, ga glass nan in za ka sa, ga abun magana nan, ga shi nan. So mu bari mu zaɓi wannan abun maganas. Misali, kawai akan wannan abun magana muna so za mu rubuta wani bayani a zuwan shi yake yi. So idan muka fito da wannan abun, sai mu zo nan gurin mu yi rubutu. Misali, za mu iya rubuta kawai misali barka, barka kawai, mun sa barka kawai. Kun gani, mun rubuta barka, mun rubuta barka a ciki. Afuwan, ya ɗan katse ne. Kun ga misali nan za mu rubuta barka ɗin. Barka. Misali, mun rubuta barka, sai kuma background. Da mun shigo nan, kun ga mun canja ma background. Nan shine gurin background, nan kuma idan mutum zai sa alamar emoji ko wani abu. So kana gamawa kawai sai ka zo ka danna save. Kana danna save, shikenan yayi. Yanzu mu mun danna save, sai ka sa sunan abin da za ka sa. Kana sa sunan sticker ɗin, kun ga ta bayyana a nan. Kana latsawa, idan ka latsa nan za ka iya sake editing ɗinsa. Idan za ka sake editing, za kuma ka iya cire shi, za kuma ka iya sharing ɗinsa zuwa WhatsApp ɗin. Misali, kana latsa nan share, za ka ga ya fito ma da duk application har su WhatsApp ɗin, sai kawai ka tura zuwa WhatsApp. So kun ga yadda hoton yake dai. Wannan shine a taƙaice yadda ake yi. Ina fatan bidiyon nan ta burge ku. Idan ta burge ku, ku ajiye mana a gurin comment, ku faɗa mana, sannan ku faɗa mana wani bidiyo kuke son muku a gaba. Na gode, kar ku manta da yi mana subscribe da latsa ƙararrawa, sai mun haɗu a bidiyo.